أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato filinmu na amsoshi, tambayoyi da amsoshi kai tsaye, waɗanda wanda muke gabatarwa lokaci-lokaci, wanda masu kallo da sauraro suke rubuto mana tambayoyi muna amsa yin gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Akwai tambaya da aka rubuto?
Na.
Na.
Tambaya ce, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na zuwa ga Maulana, mutum ne rashin lafiya ya sa shi ya sha azumi.
Na'am.
Azumin farilla da niyyar in ya samu sauƙi zai biya.
Na'am.
Sai kuma azumi ya zagayo bai samu sauƙi ba, to ya zai yi kenan?
Idan mutum azumi wato bai samu yi ba saboda lalurar rashin lafiya, Alkur'ani ya faɗa tun lokacin da ya wajabta azumi, lokacin aka yi dokar cewa duk wanda bai da lafiya ko yana wurin tafiya zai iya sha ya biya bayan sallah. To idan ya sha azumin bana, idan ya sha azumin bana bai samu biya ba har wani azumi ya dawo, to azumin da ya dawo shi zai yi. An kammala bayan sallah sai ya biya wancan. Kowane azumi ɗaya kuma sai ya ciyar da mudu, sai ya ciyar da sa'i ma miskini. Kowanne in ya biyan sai ya ciyar, tun da ya bari azumi ya zagayo bai biya ba.
Eh, to azumin ya zagayo bai biyan ba kuma again dai ba shi da lafiya tun zuwa lokacin.
A bai da lafiya har yanzu?
Na.
Yanzu ma ba zai wannan azumin ba bai da lafiya. Har sai lokacin da ya samu lafiya zai biya azumi.
Ne.
Unless zai biya wancan ɗin ma zai ciyar.
Na.
Wannan ɗin kuma idan ya warke kafin wani azumi, to wannan na ƙarshen shi ne zai yi shi wanda ba ciyarwa. Amma wancan da ya samu wata Ramadan da dole zai ciyar. Idan kuma ciwo ne wanda yake ko terminal disease ne misali, ko ciwo wanda yake ba na warkewa ba ne kuma ba zai bari a yi azumi ba, to wannan kuma hukunci daban ne. Zai zama azumi ya faɗi masa sai dai ya ciyar kenan. Sai ya koma hadisi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da Alƙur'ani ya ce wa alal ladzina yutiquna fidyatu ta'ami masakin, a farkon saukan azumi, wa man kana minkum maridan aw ala ta'ala zama kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladzina yutiquna fidyatu ta'ami masakin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Cewa azumi Allah ya wajabta muku azumi ku mu'minai kamar yadda aka wajabta wanda suka zo kafin ku don ku ji tsoron Allah, na yan kwanaki ne. To wanda bai da lafiya ko kuma yana wurin tafiya sai ya ƙirga kwanakin ya biya bayan azumi. Wa alal ladzina yutiquna, to nan wa alal ladzina yutiquna bi mashaqqatin. Shi yasa in ka bar lafazin haka ba zai fasaru ba. Wai wanda su iya jura su yi azumin to su ciyar. Dole ne akwai ana kaddar bi mashaqqatin. Za su yi azumi amma su sha wahala matuƙa. To sai su ciyar. Shine wannan ayar haka take a wancan lokacin, wanda ya so ya azumi farkon azumi ba, wanda ya ga zai wahala kuma ya sha ruwa ya ciyar. Farkon azumi haka yake. Da wannan ayar ta fara sauka. Da aka ce sha Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To sai aka yi nuskan wa alladhina yutiquna. Yanzu kan kowa dole ya azumi matukan faman shaida minkum shahra falyasum. Ana ganewa? Sai dai wanda yake bai da lafiya ko yana wurin tafiya. Sai Ibn Abbas ya ce ba nuska ce gaba ɗaya ba. Ana ganewa? Har yanzu tana aiki ala shaykhi wal marid. Ana gane a shaykhi harim wal marid, mutumin da ya tsufa matuƙa da kuma marar lafiya wanda ciwon ya hana shi yin azumi, to halin suna da hukuncin su ciyar din ba su yi azumi ba.
To wannan shi ne.
Na kamar mai sana'an tuƙi wanda ko da yaushe shi yana kan hanya.
A to shi kuma ai kaga daman wahalar ake nema, wahalar ake duba sauwaƙe masa.
Na.
In ya zama kullum yana kan hanya. In kun azumi wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna.
Na.
Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana wurin tafiya jin ban kwana. Sai ga wani mutum ana ɗaukansa, ana ta shame-shame da shi, ana dakonsa saboda yunwa ya garbantar da shi a wurin tafiya. Ya ce wannan aka ce Rasulullah ya azumi. Yake ta wala ka sai ce laysa min albirri as-siyamu fi safar. Ba an ce laysa albirru an tuwallu wujuhakum ba, walakin albirra an jawo karatu mai tsawo. To bai cikin biyayya wa Allah wai kana ce ko za ka sha wahala ka ce sai ka azumi wurin tafiya ka sha ruwa. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam don mai koya sabu sai mutum ya daina jin nauyin shan ruwa da azumi dan yana wurin tafiya ya matsu ba zai iya ba. A sanar jama'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sha ruwa da rana da azumi a wurin tafiya don kowa ma kare ji tsoron sha ya ce a irin bai ba ana ganewa. Saboda me? Saboda koyarwa a sauwaƙe wa jama'a. An yuridu la bikum yusra wala yuridu bikum usra. Muhammadu ibn Sirina cikin malaman tabi'ai an ta zuwa da azumi aka sami yana ci abinci da aka rawa kallawa sai ce ban da lafiya, ce menene? Ya ce ya tsata kun gata. Aba karwa kallon, aba karwa kallon, aba karwa kallon, ko da muke ganin magabatan mu sai ce kai dakata, Qur'ani fa na biya ni ji Allah ce wa man kana minkum maridan, ina jira ce mardan shadidan sai ni ji bai faɗa ba. Kawai man kana minkum maridan ya ce wanda bai da lafiya a cikin ku ya sha azumi. To da ya ce mardan shadidan sai ce to wannan ya tsabbata ka ya sha azumi ba, amma tun da ba ta da lafiya dole ya sha azumi. Sai ya sha. To a malamai akwai irin waɗannan masu sauwaƙe lamura kamar a sahabbai akwai su Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. A malamai akwai irin su Imamu Shafi'i, akwai irin su irin wannan ɗin a tabi'ai Muhammadu bin Sirina, babban malamin nan mai ilimin fassara mafarki. To shi inda aka samu da haka. So bainal azimati war rukhsa, haka malamai suke tarahuhi suna kai kawo tsakanin azima da rukhsa, tsakanin wato tsanantawa da kuma sauwaƙewa.
Mai tambaya na gaba ya ce
Na.
Mutum ne ya zo sallan azahar.
Na.
Sai aka tsere masa da raka'a ɗaya.
Na.
Liman kuma sai ya yi ƙarin raka'a ɗaya. To zai ƙaro yaya zai yi kenan?
Wannan ta ƙarin ai ta rafkanuwa ce. Mutum na ga tsiran sallan azahar da raka'a nawa?
Raka'a ɗaya.
Sai liman kuma ya ƙara raka'a ɗaya. Wancan ƙarin da liman ya yi ai ba ta yi ba dole, shi yasa sai an mata sujada an tuba wa Allah ma ƙara ta da aka yi.
Na.
Ai sujudu sawi sujudu tauba ne.
Na.
Sujadar rafkana sujadar tuba ne, Allah mun tuba mun yi kuskure. Ana ganewa?
Na.
Wato tuba wa Allah an yi kuskure a sallah ne. Aka yi jabrin sallar da sujada. Da haka abin da har liman sai da ya tuba wa Allah kam yayi, kai kuma ka ce da shi ka ciki to sallan ka ai kaga bai ba. So dole ka ciki ta wanda ake binka, sannan kuma tunda in ka sallame sai ka yi sujjadanka ba'adi tunda ƙari a kai.
Na. In su liman zai shi sujjadan za
Liman bayan sallame ya sallame shi? Shi ai bai sai sallame sallah ba.
Na.
Ka gane? Liman ba ya sallame ya sallame shi ba. Shi kuma bai sai sallame sallah ba. Liman kuma ya sallame shi. Tashi zai yi kikito raka'arsa da aka wuce shi da ita. In ya sallame sai sujjada ba'adi. Ka gane magana? Ba liman ba'adi zai ba?
Na.
Lokacin liman ya sallame zai ba'adi.
Na.
Da kabli ne sai su yi tare.
Na.
Amma tun da ba'adi ne liman ya sallame ya kuma sallame shi kenan.
Na.
Sai ta yi kikito sallar raka'ar da ake bin sa in yi cika ta sai ya sallame kuma sai ya ba'adi.
A lokacin da liman ɗin zai yi sujjada shi ba zai ba tunda.
Ha liman ya sallame fa kace fa. Yi. Ya sallame.
Na.
Shi ko bai da sallah ba. Ai sujjada ba ta zama ba'adi sai ba da salati. Shi ko bai ci kammala sallah ba shi ne sujjada ba'adi.
Na.
Ba'adi akan yi ta bayan kammala sallah ne, shi ya kammala ne. Da ƙaular salami ne ba da salami, shi kuma lokacin sallamar ƙarshe ba ta zo mar ba. Ba zai sallamar ƙarshe ba sai ya ciki tarakoyi. Ba sallamar ƙarshe a tsakiyar rakawoyi ga ana yi.
To shine. Sai wa?
Na'am. Ina so a mana akan ayoyin suratul Baqara. Inda yake cewa wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara.
Magana tambaya kan ayoyin Baƙara wanda da su aka kira surar Baƙara.
Na'am. Na'am.
Surar saniya, surar da ake ambaton saniya a ciki.
Na'am.
Wato wani style ne na narratives, na ba da labari
Na'am.
wanda Ƙur'ani ya koyar. Yanzu dukkan littattafan adabi na kowane yare, na ƙalubalance ka, kowane yare na duniya, wannan salon ake bi wajen ba da labari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kafin Ƙur'ani kuma.
Na'am.
To Allahumma illa wani littafin Allah ko da ya zo kan Ƙur'ani. Amma Ƙur'ani shi ya koyar da wannan fasahar a ko'ina a duniya. Kafin na fara, bari muku tambaya.
Na'am.
Wataƙila waɗansu ku suna kallon fina-finai ko na Hausa ko na Indiya ko na wani iri.
Na'am.
Kun taɓa ganin fim ya fara daga tsakiyar labari ko a nuna wani da bindiga ya zo, ba san me faru ya harbe wani, ba san me ya mar ba? A ba ta fara da haka ba?
Za a iya fara.
Suna fara da haka ko?
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Ko a ga 'yan sanda sun ci kuma wani, ba a faɗi me laifin da ya ba.
Na'am.
Kuma sai ka ga duk 'yan kallo to hankalinsu ya taru, bari mu ga to me ya mar aka kama shi.
Na'am.
Dan tambayar da ke zuciyar kowane ɗan kallo, me ya mar ya harbe shi?
Na'am.
Ko me yawa 'yan sanda suka zo har gida haka ka suka kama shi, ba nuna abin da ya ba.
Na'am.
Bari dai mu bi labari a hankali mu ga me ya faru.
Na'am.
Ana gana ko wani ya shigo gida ya ce dama abin da ya kawo dan in kashe ka ne, ya harbe mutum shi sai ya juya ya fita. Sai iyalan su yi ta kuka. Shi wanda abin ba mai kallo bai san shi ba.
Na'am.
Shi wanda aka harba mai kallo bai san su ba.
Na'am.
Iyalan yanzu ya fara ganin su, bai san kan labarin ba.
Na'am.
Labari ya fi kama hankali a irin haka ko bai fi kama ba? Saboda ƙoƙarin sanin me ya jawo aka yi kisan nan, ko me yasa 'yan sanda suka buga mutum an suka tafi da shi haka kawai siddan yana gida, suka ce dama mun zo neman ka ne.
Na'am.
Gashi an ba mu arrest warrant, takaddan izinin kamawa wanda alkali ke rubuta dan sanda in zai kame.
Na'am.
Ko mun zo mu yi searching gidanka, ga search warrant.
Na'am.
An ba mu izinin binciken gidanka, a zuwa kama ƙwaya. Haka kawai ba an nuno ga 'yan sanda ƙofar gidan mutum sun zo bincike, suka kama da ƙwaya, suka buga mara ankwa, suka tafi da shi.
Na'am.
A zuwa ita tambaya, ana neman labari daga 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 ya faɗi ya aka yi tukunne kisan kai, ko ya aka yi 'yan sanda suka kama shi, ko kuma ya aka yi harbewa ne. In an je wurin ai kwana biyu ma bai ce komai ba, duk 'yan kallo na bi. Sai can daga baya sai yan sanda sai ce sanda, to da ban so ba da labarin ba, amma tunda kuma tsabarin ga muku abin da sai fara ɗauko dogon labari. Me yasa ya kashe wani, wani na shi ne ya je kaza da kaza, taɓa kashe masa baban shi ko ya mar kaza, ko kuma me yasa 'yan sanda suka kama shi, a laifi kaza da kaza da kaza, ya je ya kisan kai, ya biyo da ya zo ya ɓuya, ba wanda ya san ya ɗauka, ba za a gane shi ba, ko ya je bisa gawa a daji. 'Yan sanda suka yi bincike, suka gano, suka biyo shi har gida, suka zo suka tafi da shi.
Na'am.
Ana irin wannan ko ba yi?
Ana yi.
Kuma akwai salon ba da labari ko salo na adabi da ke riƙe ƙwaƙwalen masu kallo ko mai karatun littafin labari da ya kai irin wannan salon?
Babu.
To shine Alƙur'ani zai yi adopting irin wannan style ɗin.
Na'am.
Ko in ce shi ma ya initiating wannan style ɗin.
Na'am.
Ba adoption ba ne, initiation ne. Ƙur'ani ya ƙirƙiro wannan tsari irin na ba da labari.
Na'am.
Da ya zo ba da labari kan kisan kai da aka yi a Bani Isra'ila, aka rasa wanda ya kisa.
Na'am.
Maimakon ya je farkon labari kawai sai ya ce, ku Yahudawan Madina, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ga kakanninku. Shine kala Musa liqaumi.
Na'am.
Ai duk ayoyin Bakara tun daga ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun.
Na'am.
Wa aminu ma anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaquni wa la talbisu baki. Da Yahudawan Madina ake.
Na'am.
Ba duk bani Isra'ila duk duniya ba ne, ku na Madina nan ku tuna.
Na'am.
Tabbas da duk duniya ake yi, amma wakilcewa na Madina ke wakilcin duk Yahudawan duniya.
Na'am.
Su annabi ke gaya alaihi salatu wassalam, alqur'ani yake gaya musu ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna nimar da na yi muku, in ji Allah. Ku cika alƙawari na, nimar cika alƙawarin da na muku. Ni kaɗai za ku ji tsoro.
Na'am.
Ku yi imani da abin da na saukar wanda ke gaskata abin da ke tare da ku na taura. Kar ku zama farkon da suka kafirce wannan saƙon, kafirce annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku sai da ayoyi na da yan kuɗaɗe kaɗan, ni kaɗai za ku ji tsoro ba wani. Wala talbisu haka duk wannan da su ake.
Na'am.
Wa najjaynakum, lokacin da muka cece ku daga ali fir'auna, ai kakannin su aka ce ta ba su.
Na'am.
Amma bai ce izna jena aba'akum ba, izna jaynakum. Saboda ai su in ka ce ku Fulani ai kuka yaƙi bare bari, ka gane, har ƙasar Gazargamu, har kuka ci Borno, har kuka je ina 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 ina. Ku Fulani kuka kai yaƙin jihadi, kuka ci mutanen alƙalawa, mutanen ina ne, wato mutanen da ake kira Gobirawa, kuka ci ƙasar su, ƙasar Gobir gaba ɗaya. Ku Fulani kuka yi kaza, kuka yi kaza. Ai kaga ba Fulatani da kake magana da shi yau shi ya aikin ba.
Na'am.
Kakannin shi ne, amma ku Fulani ai kuka yi wannan, kun sani.
Na'am.
To shine alqur'ani yake musu irin wannan, wa izna jaynakum, su ba su aka tsayar ba, kakannin su ne. Su ba su ganin ma fir'auna ba.
Na'am.
Su ma karanta shi suke. Amma izna jaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tsayar da ku daga mutanen fir'auna. Ya su muna kun su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe 'ya'yanku, yuzabbina wani aka sai sa. To sai da ya gama ba su labari da laifukan da suka yi da abin da Allah ya musu da wane ne da irin ukuba dan a jakunan su.
Na'am.
Sai ya ce wai qala Musa liqaumi, ki tuna lokacin da Musa ya ga wa jama'ansa bani Isra'ila cewa me, inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara. Ana ji a cewa Allah ya umarce ku ku yanka saniya. Duk hankalin mai karatu
Na'am.
da ya zo nan sai ciya annabin Allah ko mai ce su yi sallah ko su yi azumi ko su yi zakka, ce ko su kama saniya su yanka. Kaga zaka suka ji me ya kai ga magana masu yanka saniya.
Na'am.
Su kansu ba da suka san dalilin yanka saniyar ma, su kansu da suka san su da aka ce su yanka saniya ma sai da abin ya ba su mamaki. Baranta kai mai sauraro ka gane magana na.
Na'am.
Su ma wajen amsa suka wa annabin sai suka labbaika wa sadaika ko kun san man wa zatan a tattaki suna huzuwan.
Na'am.
Biyayya suka su din ma bakin da su aka gaya ya za mu kawo maka ƙara an tsinci gawa a cikin mu ba san wanda ya kashe shi ba, an kashe mutum, ka gaya mana, ka tambayi Allah ya gaya mana waye kashe mana dan kawai ka ce mu kawo sani mu yanka. Ta ina wannan labaran suka haɗu biyu? A nan ayar ba za ta gaya maka cewa sun ce masa dan me ba, a tattake suna huzuwan. Malaman tafsiri na su gaya mana cewa ai dalilin da za su ce ka ɗauke mu abu wargi kenan, kana mana izgilanci, saboda mu abin da muka nema wurinka abun nan ne cewa ka gaya mana. Ana ji? Ana ji? Ka gaya mana, kai magana da Allah, Allah ya gaya mana wane ne ya kashe mana dan uwa. Kai ko sai ka ce wai, ana ji? Sai ka ce mu kama saniya mu yanka. Ta ina suka haɗu? Wannan ai izgilanci ne. Sai ce subhanallah, in ce muku Allah ya ce ku ce izgilanci, a'udhu billahi ana kuna min jahilin. Wannan ai dangana wa Allah ake izgilanci, ai jahilci ne.
Mm.
Ni ko ban zo cikin jahilai ba ce wai in ce muku Allah ya ce muku izgilanci, in ce muku Allah ya ce sane zama izgilanci nake nufi. To sai suka da su yanka din, amma uru na rabba kai bai lana mahi. To da lokacin tafiya suka kamo saniya suka yanka kowace ce. Ko anan kwatan Bauchi suka je suka samu an kai shanu yau da safe wanda za a yanka a sai da nama a garin Bauchi, suka kama guda ɗaya suka yanka, shi kenan. Saboda bakara, kalimatu bakara tasduqu ala kulli bakaratin.
Na'am.
Kalma ce da ta gaskata kan kowace saniya, sunanta sanuwa. An da bi umarni ya sunanta sanuwa, me Allah ya ce an ga sanuwa, shikenan an fita. Amma ƙara yin kwakwa da tambayan kwakwafi, udu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, shanu da yawa, ka tambayi ubangiji, ka roƙa mana ubangiji ka ga mana a saniyan ma wanne a ciki. To neman specification A yi specifying wace saniya kuma a wurin Allah.
Mm.
To su suka tsawwala wa kansu. Maimakon a faɗi ta ma kai ce ga kamannin da zai aka fara gaya mata, ga wanda ba ita ba, ga wanda ba ita ba kawai. La faridun wala bikrun, ba faɗi ta ba ai.
Na'am.
Sanin nan alaji kar ta zama tsohuwa, kar ta zama yarinya. Awanun baina zalika. Me yi awanun baina zalika wahala? Ana gane?
Na'am.
Dan da daga cewa ku yanka saniya, tsohuwa ma sunanta saniya, yarinya ma sunanta saniya, kowace aka yanka da an bi umarnin Allah kuma za ta yi. Amma cewa a gaya mana wace area ce, sai ce la faridun wala bikr, ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba. To wace irin awanin bai zalika? Sai annabin ya ba su shawara daga kansa ne wannan. Fa maluma tumaruna ba magana Allah ba ne.
Na'am.
Ba Allah ne ya ce Musa ya gaya musu ba, a shi ke ba su shawara, ce ni ina ba ku shawara, kar ku da natsawa.
Na'am.
Faf'alu ma tumar, ku yadda aka wuce ku, kar ku ƙara neman ƙarin bayani. Yanzu kai ku nemi da ba tsohuwar ba, ba kuma yarinyan ba, shikenan ta yi. Qalu dura rabbaka, ana ji? Ya bayyana lana mahi ma launu haka ji fa. Eh, suka ƙara wani iri ne launin ta. To nan ma aka ba su launin da ya fi wahala. Ina jin har yanzu ka sha ganin jas sanuwa, baƙar sanuwa, ka sha ganin baƙar sanuwa, ka sha ganin farar saniya, ka sha ganin shanu irin masu ruwan kofi ɗin nan, musamman wuraren Borno irin su zaka riga gani. Ana ganewa?
Na'am.
Amma kai ka taɓa ganin yalon saniya? To zaka ko mutu ma baka ganta ba. Sai ya ce musu, tun da ce malona ya ce qala inna baqatun safra'un, kori a yalon ma shar wacce ta shiga yalo, faqi'un launuha, wanda yalon ya shiga sosai, kamar ka ce yalo shar, yadda ake kore shar. Ana ganewa? Tasirrun nazirina, duk wanda suka ganta sai suka tana birge su. To ba ya isa ba? Suka kana wancan karan shekarun saniya suka nema tambaya ta tsufa ko ƙuruciya, aka gaya musu a wani bayan zalika.
Na'am.
A na biyu launin suka nema. A na uku me ya sana'a saniyan ka ji ba? Mahiya kalu na baka bana mahiya innal baqara tashaba alaina, mu fa shanu ba sun gama sun gaure mana fa, ba mu so wanda ake nufi. Amma wannan kar ka wannan kar ka gaji da mu, wannan insha Allah la mutu duna in Allah sun ka faɗa za mu gane. Sai ce to inna baqatul la zalulun tusirul adha, ita ba mai huda bace saniyar, wala tasqilar da ba mai shayar da ruwa ba. Daman ko da ta yi huda a daji a ɗaura mata garma ko a ɗaura mata guga ta riƙa ban ruwa ta zama saniya. Daga nan ba shi samu saniya. Ana ji?
Na'am.
To a ɗaura mata guga, tun da saniyar larabci ne, kalmar larabci ne. Ana ji? Daga nan a ɗaura mata guga ko ba wala taskil da ba mai shayar da ruwa ba. Musallamatun lashi ya tafiya, ta zama ta kuɓuta duka daga waɗannan, kuma ba ta da wani aibi kowane iri. Ana ganewa? To maimakon su ce mun gane, sai suka ce wa al'ana ji ta bila, yanzu ka faɗi gaskiya, wato da duk ƙarya ne kenan ake faɗi. Fa zabahuha, suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, saura kiris kamar ba su yanka ta ba, saboda ja'in ja da neman ta da wahalan kafin a same ta ma, saura kiris da ba su samu suka yanka ta ba. Sai da samu saniyar ta wani maraya ne yake biyayya wa jatumarsa, yana ta mata hidima, ita kaɗai ya mallaka. Da aka zo aka ce ga ita, Ubangiji ya ce a yanka, ai kaga sai kuɗin da ya yanka. In ba ka su je Allah ba da sa'a babu a wani shago. Nake tsuga musu kuɗi ya sa rai suka biya kuma suka yanka ta. To da suka yanka ta, me yanka ta shine wa iskazatum nafsan shine farkon labari. Ba ina lamun ka ta zo magana ba.
Na'am.
Iskazatum nafsan shine farkon labari. Yanzu ne labarin zai kuma farko. Dalilin ma yanka sani ke ce iskazatum nafsan.
Na'am.
Kun tuna lokacin da kuka shari'a a cikin ku, fadara'atun fiha. Ana gana kuka ta jujjuya a tsakanin juna, ko a ce kai ne, a ce a wannan ne, a ce wannan ne, kowa na gani an rasa wa za tuma a kama. To dalilin yanka saniyan kenan.
Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah zai fidda abin da kuke ba. Wa qulna dibu baja, zan ku ce to ku ɗauki harshen saniya. In ku yanka ta, ku ɗau harshen ta, ku daki gawan da shi, zai tashi nuna wanda ya kashe shi. Haka aka suka yanka ta, suka ɗau harshen, suka daki gawan, ya miƙe ce wane ne ya kashe. Bayan ya gama ya koma bi shi. To kaji shi yasa sun ga ayoyi da yawa da Allah ya nuna musu, balawna bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Akwai tambaya?
Mai tambaya ya ce, malam, ni ne na zo masallaci sai na ga wani yana sallah. Sai na bi shi, bayan ya sallame sai kuma na ga ya jona wani jami'in da wasu, ma'ana sallan azahar yake nan zai zo zai yi la'asar, kuma ni na bi shi a matsayin la'asar.
Eh, abin da yake faruwa shine kana da sallah, kana so kai sallah, za ka sami mai la'asar, ko kana so kai la'asar ka sami mai azhar. Mu a Malikiya akwai sharaɗin ittifaqu niyyatil imami wal ma'mum. Dole niyyar liman da na mamu su iri ɗaya. A mazhabar Malikiya sharaɗi ne na jami'i. In aka samu saɓani haka, to bai cika jami'i, bai cika sharuɗa ba. Amma a mazhabar Imamu Shafi'i su an yadda niyyar liman ya zama ya saba da na mamu. Mu a Malikiya an yadda mai nafila ya bi mai farilla, amma mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Kaga niyyar nafila kai sai ka sallah ba mai farilla yayi, amma mai farilla ba zai niyya bi mai nafila ba, kuma mai azhar ba zai bi mai la'asar ba, mai la'asar ba zai bi mai azhar ba. Amma Imamu Shafi'i a mazhabarsa ba sai ka tafi mutu wace sallah yake ba, kana zuwa ka samu yana jami'i sai ka bi shi da niyyar naka. To ina dalilin wannan saɓani shine abin tambaya. Shi Malik an koma asali ne, kowane sallah dole da niyya, kuma da niyyanta, kuma kai a matsayinka na mamu kai fasinjan liman ne. Ka gane a karatun mace akai man sallah khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda ya sallah bayan liman karatun liman shine karatunsa. So ba zai yiwu ba taɓa rawaito annabi ya yi ko ya ce a yi ko mai sallah ya bi wani mai sallah an zo gabansa an tambaya tabbatar haka ba, ba taɓa yi ba. Kaga shine asali a Malikiya kenan. Imamu Shafi'i kuma ya dogara da hadisin Sayyidina Ma'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Ma'azu dan Jabal din sallallahu alaihi wasallam ya shi limamin unguwansu, masallacin unguwansu, matashi ne mai ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yub asu Ma'azu ibn Jabal yawmal qiyamati amiran lil ulama. Za ta shi ranar kiyama yana shine sarkin malamai na filin alkiyama, yana gaba suna biyowa. Shine annabi ta ce su wallahi Ma'azu ina son ka. Kaga dai muna son annabi kamar mu mutu, alhamdulillah. Amma shi annabi ce wallahi inni la uhibbuka ya Ma'az, fala tada an taqula dubura kulli salatin allahumma anta salamu wa ilayka salamu tabarakta wa ta'ala ya zal jalali innaka la tu'min allahumma inni ala zikri wa shukri. Wannan wuri wuridin Ma'azu ne annabi bai sallallahu alaihi wasallam, daga kowa na ja bayan sallah ana ji. To shine a taƙaice Ma'azun nan maza sallallahu alaihi wasallam shi limami a unguwansu, yana limanci yadda yake zai jira Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin su, sai an yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi annabi sallah, mamun na jiran shi ba, in an sallah ne sai tashi je ya same su ko ya ja su. To abin da Shafi'a yake tambaya, Ma'azu da ya riga ya sallarsa bayan manzo Allah ta azhar, wancan ma mu kuma yanzu za su yi azhar, ko Ma'azu ne liman yanzu, Ma'azu kan farilla biyu zai ko kuwa dole ka yadda wannan ta biyun nafila ce, su ko suna yin farilla. Ka ganin an samu saɓani tsakanin niyyar liman da niyyar mamu. Ana ji? To wannan kenan. Na biyu, to wannan da shine major dalili na mazhabar Shafi'iyya. To su kuma Malika suka ce to wannan din ai ba a tambayi Ma'azun wanne ne farilla wanne ne nafila. Ta yi ma na ba annabi sallallahu alaihi wasallam ne da niyyar nafila, wancan kuma je ja su farilla. Na biyu, ba annabi ne ya ce ko ya gaya annabi, annabi ya tabbatar da shi a kai ba. Wancan asali mu muke nan, mu ba ma inkarin fatan wata maza ba, amma ya zama kan ilimi aka yi shi. Kada mutum kawai ce a'a ya buɗe littafi Ya gani a riwaya an ce kaza. Idan yayi wa hadisi wannan hawan ƙawaran, akwai haɗari. Akwai haɗari mutumin da yake ɗalibin ilimi bai karatu da yawa ba. Yawa. Ana ji ko? To tunda ma'azun nan ba tambayansa aka yi ya tabbatar ba, ya faɗi wannan ne farilla ba, to ba zai a ɗora kan haka ba. To amma ya zama kan ilimi aka yi. Ana ji? Idan mutum ya ce zai wa hadisi wannan ɗiban, ya ɗiba kawai ba tare da ya tambayi malamai hukuncin hadisin allazi alayhi al'amal ne, ko kuma mansuhi ne an yi nuskar sa, ko kuma a da sauran hukunce-hukunce da suka dawo, ko ya yi karo da wani hadisin da ya fi shi inganci, da ire-iren wannan tsarin ka'idodi na usulul fiqh da malamai suka shimfiɗa. To in ba wannan aka yi ba, sai karatu ya riƙa warware juna. Ana gane wannan? Kamar yadda cikin yadda Alkur'ani yake a cikin Bakara ya ce zaman takaba shekara guda, a wata aya kuma ya ce wata 4 da kwana 10. To ba cikin ba inda Qur'anin da kansa ya ce an yi nuska. Ba zai warware maka in ba malami ba. Malami ne zai gaya maka, ai malamin tafsiri zai gaya maka a wancan aya ta shekara guda hukuncin farko na musulunci. Dama jahiliya Laraba ta kafa su shekara guda ne. Musulunci zai tabbatar da shi, ya cire kazanta da ke ciki na rashin wanka da mai takaba za ta yi cewa ba ta wanka cikin kazanta. In ta shekara ma yan ɗauko bunsuru aka jefa mata saboda tsaban ɗoyi, sai ya mutu wataƙila ko wani abu mai kama da wannan da ake faɗi. Ka gane magana na? Musulunci ya ce wannan ƙazantar, sai ya ce amma a shekara guda. Wasiyatu li azwajin matan ila haulin gaira ikhraj. Daga baya soke hukunci ya kawo shekara ya tarabbasa bi amsina arba'ata ashirin wa ashara, wata da kwana 10. To kaga hadisi ma na da irin wannan abubuwan. To shi yasa dalili kenan. Sai wa kuma?
Mai tambaya na gaba ya ce, barakallah, menene matsayin addinin musulunci akan family planning?
To family planning wato yana da, ban san me yake nufi da is a very wide concept. Ban san me yake nufi da game da family planning ba, amma abin da fahimta akwai ana yi mace a ce ta sha wasu contraceptives, abubuwan da ke hana ɗaukan ciki. Ana ganewa sai ya zama ko ƙwaya ko kuma allura ko kuma wani abin da ko ai wani asa wani abu a mahaifa da sauransu. To shi da nan sallallahu na da rai akwai abin da sabbai suke, amma su ba irin wannan ba ne. Shi ba wai saboda gudun yunwa ko talauci. In dan talauci da gudun yunwa ne, to lallai abun ba zai tafi da musulunci tare ba. Saboda Alkur'ani aya karara ya faɗa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi nahnu narzuquhum wa iyyakum, cikin suratul Isra'i kenan. A suratul An'ami ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Na kuma na can kuna narzuquhum wa iyyakum na cikin Isra'i, inna qatlahum kana khitan kabira. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron yunwa, da ku da su dubu ke ciyar da ku. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim da isnadi zuwa Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Yace ya Rasulullah, ayyu zambi a'zam, wani zunubi yafi girma? Yace an tushika lillahi, an taj'ala lillahi niddan wa huwa allazi khalaqaka, aw kama qala. Ka hada Allah tarayya bayan kuma shi ya halicce ka shi kadai, ka sa masa wani abokin tarayya. Sai ce lalle hadha azimun. Summa ayyu ya Rasulullah, sai wanne fi shi muni? Mai tsira da amince ce sallallahu alaihi wasallam ya ce an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak, ka kashe yaronka don gudun kada zai ci abincinka. Kaga wannan ai karara ne. Summa ayyu, sai wanne ya Rasulullah ya ce an tuzani bi halilati jarika, ka yi zina da matan makocinka. Bayan nufin dole matan makocin, mata ko ta wata unguwa ko ta wata gari ne, ya yi muni muni iri ɗaya ne, ba dole makocinka ba. Ibn Mas'ud ya ci gaba da gaya mana a hadisin muttafaqun alaihi, ya ce mene? Fa nazala misdaqu zalika fi qawlihi ta'ala Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. An ji an taj'ala lillahi niddan kenan ko? Huwa allazi khalaqaka ko? Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi an taqtula waladaka makhafata an yut'ama ta'amak. Wala yaznun an tuzani bi halilati jarika. A jere yadda annabi ya jeranta su. Sai suka zo alqur'ani haka, suratul furqan. Ma yaf'al zalika yalqa asama. Ana ganewa? To wannan kenan. Da ka yi shi da tsoron yunwa lallai ba zai tafi daidai da koyarwar addini ba. In an yi shi da wani uzurin kuma daban na ciwo ko rashin lafiya, to gara wannan. Saboda sahabbai suna yin wani abu a wancan lokaci da suke kira azulu. Su akan kawo musu kuyanginsu da aka ribato a yaƙi. Waɗansu kuyangin ba sa so samu ‘ya'ya da kuyangin. Ana ganewa? To in sun kwanta da su suka ji kamar za su zubar, sai su cire daga jikinsu sai su zubar a waje. Shi ne ake masa azilu. Suna cewa kunna na'azilu wal qur'anu yanzil. Mun kasance muna yin azulu, qur'ani na sauka. Da ba kyau da Allah ba zai daga mana kafa ba. Ayoyin na sauka yanzu yanzu nan su ce wayannan da suke yin azulu kaza da kaza, to Allah ya san da su. Da abun ya isa ma sai muka gaya manzo Allah sai ta wa fa'altumuha, har kuna haka, to la alaikum alla tafalu. Ma min nafsin ka'idatin illa wa hiya ka'idatun ila yawmil qiyamah kama qala. Har kun fara ka, to Allah kar ku Allah kun. Duk ran da Allah ya kaddara ya hukunta sai ta zo, ba wani adadin azulu da zai hana ta zuwa. Sai ta zo. To kaga wannan sai ya halatta cewa tunda ya gaya musu ba zai canja kaddara ba, bai hana su ba, Qur'ani bai so ko ya hana su yin azalu ba, ana ji. To amma yinsa da tsoron yunwa shine ya saba wa ayoyi da hadisai, amma yinsa don su dalilai daban, wannan ko sai ya zama cikin azalun da aka yi kenan da sahabbai suka yi. To wannan shine. Amma idan ba haka ba, yanzu ka duba, na ji daɗin ma da ka ɗauko tambayan. Yanzu ka duba ka gani, zuwa aka yi ta mana faɗakarwa har aka gamsar da mu cewa yana cikin matsalolin da ya jawo mana fama da talauci a wannan ɓangare na Najeriya ko wannan ɓangare na duniya, yawan haihuwa. Muna haifa fiye da abin da za mu iya riƙewa. To wannan 'ya'yan tun ba mu gamsu ba har aka fara gamsar da waɗansu mu. Suka fara gamsuwa cewa in an aihu matsala aka haifa. In an samu ciki matsala, ƙarin talauci da ƙarin nauyi aka haifa. Ana ci ta haka fa, amma sun gamsu da wannan. Kwatsam sai gashi maƙiyan namu suna lallaɓuwa suna kwashe mana yara. Suna sace su kwararo kwararo. To kai ka gane, ka taɓa ganin mai sace ma matsala? Inda matsala ne don me suka sace? An kama yaran nan a kudancin Najeriya, an sace su, an je an canja musu, an canja musu addini. To su suna sha'awar matsala ne suka kwashe mana su? Tunda mu muna haifan matsala? Kai ko ba ka son, ko da sharar gidanka ne sai ka ga maƙiyinka na zuwa zai tattara ta. Ai kamata ya kana shi ka riƙe ka tambaya ina ake sai da sharar nan, ina take da kima da ka kai ta. Ba tana ai an cikin ka da ka gamsu, aka gamsar da ka cewa wai ka haifi abin da ke ƙara ma talauci. He da ka gamsun fa aka zubar da su a titi, kawai sai gashi an zo kwararo kwararo ana bi ana kwashe mana su har a asibitoci, a canja musu na canja musu addini, saboda can din ba matsala da yawa a kudanci, shi ne su je su kwashe mana matsalan kenan. Aka ga ba zai yi ba. Kuma kullum da yawan nan, inda muna yawan nan, in an tashi maganan komai a ƙasa shi ke kwatan mu a ce dan muna da yawa ne, dan muna da yawa ne. Shekara sama da 2000, 3000 fa muka ji wani annabi mutanen na ce masa walau la rahatuka la rajamnaka. Annabi Shu'aibu ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam. Ba fa dan jama'a ka bari ganin fa muna ɗaga ma kafa ba. Wallahi ba wani tsoro muke da in bancin wannan crowd da kake pulling, in bancin wannan jama'ar da kake da su, wallahi da jijjife ka zan yi. Amma an tare na bi aziz. Haka suke ga annabin Allah. To Qur'ani ya gama mana wannan, mu gani da idon mu, kuma mu ga ƴaƴan muna haifa ana kwashe ana canja musu addini da suna, sannan mu ce wai ashe ƴaƴan ne matsala, gara mu riƙa takaitawa.
Ai ko da muna gani ya matsala ne, wannan sace mana su da ake yi ya yi sai ga mana ashe ƙarya ne, ba matsala ba ne. Ashe arziki ne, dan arziki ake sacewa ba matsala ba. Kuɗi ake sacewa ba talauci ba. In yayan nan su suke ja mana talauci, wani ba zai kwashe saboda shi yana son talauci a gidan shi ya je canja mu suna ya kai su garin su ba. Ashe kenan mu alkinta kayan mu, mu gyara su, mu koya musu alkur'ani, mu koya musu tarbiyyar musulunci, mu sa su a karatun boko, su yi karatu addini saboda lahira, su yi karatun boko saboda duniya, zama shugabannin duniya da lahira gaba ɗaya, su jagoranci al'umma, su fitar da ita matsala. Duk inda ka ga matsalar al'umma, duk inda matsala ta gawurta, Allah baya ajiye solution ɗin cikin wani akwati ko cikin wani account ɗin banki. Ana jina da kyau ko? Ko solution ɗin na cikin wani kogo baya yi, ko ya bisa solution ɗin a ƙasa, ko solution na sama ya faɗo. Babu solution a sama ko a ƙasa, solution na ƙwaƙwalwan ɗan adam. Kuma Allah bai taɓa kawo matsala ba sai da ya riga ma kawo solution ɗinta. Kuma solution ɗin is very far-fetched, ba abu ne za ta yawo wajen nema ba, bai da nisa a inda matsalar take. A'a, azzalimi ma da Allah ta yarda da sai ce wa ma min zalimin bi ba'id man duk musawamata inda rabbika wa ma min zalimin bi ba'id. Yana kafiran Makka bai ke gaya ba, wai lokacin da aka halakar da kafiran annabi ya ce to da aka musu ruwan duwatsu na wuta na jahannama, ka ga arna Makka wa ma min zalimin bi ba'id. Wato daga inda aka yi halakar da wannan kafiran ba fa nisa da nan garin Makka. Allah da ya komo shi ma baya nisa, Allah da ya kona can bai nisa da su, su din ma ba sa nisa da wurin. Azabar ma kenan ba ta nesa da su in su ci gaba da mata wurin kai. Shi yasa da aka kamar an ƙara labari zaka ce kawai ila madana kan shi ba an ƙare da waɗannan sai aka shiga wani labari da ana ganewa. So ba nisa da Allah da Annabi wannan ya sai mana wa'azi, mu tattaro yaran mu riƙe su, komin yawan su ba su mana yawa ba. Wanda duk suka yi musu yawa musu kawo mana nan gidan mu, gidan shi wallahi muna so. Duk wanda yara suka musu yawa shi yana cewa su kawo mana su, maimakon su ta gararan ba a titi da karatunsu da komai da komai ya su ana su zama wani abu su kuma su riƙe iyayen daga baya. Da wannan shi ne. Shi kenan?
Tambaya.
To.
Game da hadisin da yake cewa a tsawon shatar iman.
Ya ce me?
A tsawon shatar iman.
Eh.
Alhamdulillah zuwa wal Qur'anu hujjatun laka. Shin hujja akan wanda yake karantawa ko kuma?
Ai Qur'ani ko ka karanta ko ba karanta ba hujja ne gare ka a inda ka masa biyayya, hujja ne a kanka a inda ka masa tawaye. Duk wanda bi Qur'ani, Qur'ani ya zama hujja a gare shi, in an buɗe za ga yayi biyayya, abin da Allah ya ce ai shi yayi. Duk wanda ya Qur'ani tawaye za a buɗe a ga hujja a kan shi, dan ga Qur'ani abin da Allah ya ce kare shi yayi. Shi Qur'ani hujja ne dan an riga an isar. Annabi ya isar. Sai da ɗaga hannu a filin Arfa duk duniya ta shaida. Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad. Allah ya shaida, duniya ta shaida ya isar. Da haka ya zama hujja kan duk wanda sako ya ishe shi. A gare shi in ya aiki da shi, hujja a kan shi in ya ki aiki da koyarwar Qur'ani. Lokacin sallah ya go. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum.